Kalmar da za mu tattauna game da ita yau ita ce hutu. Hutu a nan na da ma'anoni kamar haka. Ma'ana ta farko dangane da kalmar hutu na iya nufin samun natsuwa da sukuni daga wani abin da wani yake aikatawa na gajiyarwa. Kenan ko da a ce talauci mutum yake fama da shi, daga baya sai Allah ya azurta shi, ana iya cewa ya huta, domin zai iya amfani da waɗannan kuɗaɗe ko dukiya da Allah ya ba shi ya sa a riƙa aiwatar masa da mafi yawa daga cikin ayyukan da kan jigata shi. Ma'ana ta biyu dangane da hutu a nan na nufin wata iska mai ɗauke da cuta ko kuma guba da ke ƙunshe cikin tumbin mutum da takan fice bagatatan ba zato ba tsammani, ko kuma ta fice ma da gangar da sanin mutum, sai ta fito ta dubura ta yadda gaba ɗayan al'ummar da ke wurin za su ji wurin ya ɗime da wari ko kuma ɗoyi da makamantansu. Irin wannan ficewar iskar da akan kira hutu shi akan iya kira da tusa. Kenan a nan muna iya gano cewa hutu na da ma'anoni guda biyu. Ma'ana ta farko, samun sukuni daga wani irin hali na rashin sukuni. Ma'ana ta biyu kuma, wannan iskar da kan fito daga cikin cikin mutum, wato daga tumbinsa, sannan iskar ta biyo ta dubura ɗauke da wani irin wari ko ɗoyi mai cutarwa. A nan zan dakata, da fatar za mu haɗu a darasi na gaba, da fatar za a yi liking, za a yi sharing, kuma za a yi subscribing. Na gode, a huta lafiya.